Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna A Makirci Na, wallafar Rahmat Muhammad Rufa'i na Lele. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Ai kamar ruwa ya cinye Minat ta yi shiru. Ya ƙara balla mata harara ta ce, ka yi haƙuri wallahi ba zan. Bata ƙarasa ba ya ce, furucinki kenan kullum baby. Ba ki gajiya da wallahi ba zan ƙara ba. Ni kenan kullum duk abin da nake so sai dai na yi haƙuri da shi in har kika taɓa. Ta ce wallahi ba zan ƙara ba. Ya ce ya yi kyau mu je. Haka suka shiga ta ɗibi abin da take so ta ɗiban masu sadi.
Sun fito ne ta ƙara ganin daɗin Ahmad. Abin ya ba ta mamaki. Haka ya dinga kallonta, ita ma tana kallonsa. Aliyu ya daka mata tsawa da cewa tsayuwar me take. Nan ta saita natsuwarta ta shige mota tana tunanin ashe sun ɗau lokaci suna kallon juna. Aliyu na yin fakin ya ce, wallahi baby idan na ƙara ganin ki da wani kina taɗi sai na karya ki. Watanni 6 zan yi wannan karon na dawo, don haka ki kula min da kanki. Ta kalle shi, ya balla mata harara, ta ce to.
Ta ɗibi kayan ta fita. Ya juya motar ya ƙara ficewa. Ta ce ko ina kuma zai ƙara zuwa oho. Nan ta shiga ta ajiye kayan a falo da sauri ta yi gulluba. Ba ta ganta a falo ba, don haka ta yi hanyar kicin. Nan ta ganta tana wanke hannu. Aiko cikin sanda ta ƙarasa da shammata ta talla mata mari. Mamaki ya kama Liba, ta tsaya kawai tana kallonta. Ta ce dama na gaya miki sai na rama marin da kika yi min. Ba na yafa abin da na furta. Ta juya za ta fita, cikin zafin nama Liba ta yi yunƙurin cafko ta amma ina, Minat ta ankare da hakan. Nan ta falla da gudu. Ai kuwa Liba bata fasa binta ba, dan Minat na gudu tana binta har suka je ɗakin Momi. Dan Minat bata yi gigin zuwa ɗakin Mama ba, dan ta san ranta ɓaci zai yi. Misalin ƙarfe 5 na yamma, tana zaune ita da Nusaiba suna jin waƙar M Sharif. Kallo ɗaya za ka ma Minat ka gane tana cikin farin ciki. Ƙanin Salma ya shigo ya ce mata ta je, ta ce in ji wa? Ya ce Ahmad. Ai Minat ba ta san lokacin da ta miƙe ba zumbur. Ta ɗau gyalenta, ganin ta tashi da sauri shi ya sa Nusaiba ta bi bayanta. Suna ko fitowa ta gan shi tsaye harɗe da hannu ya ce ki min afuwa don Allah Minat akan abin da ya faru. Tsautsayi ne da sharrin sheɗan. Ta ce ko? Ya ce ya.
Ta ce amma ban taɓa ganin ɗan iska kamar ka ba. Ya ce haba Minat tauraruwar mata. Nur mai haskake mata. Juyawa ta yi za ta tafi ya kamo gyalenta. Aiko ta juya ta tsinka mishi wani lafiyayyen mari ta ce na tsane ka Ahmad. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Wallahi ba na son kallon mummunar fuskarka. Idan ka ƙara kuskuren taɓa gyalena, wallahi mai raba ni da kai sai Allah. Mayaudari ɗan iska fasiki. Tana gama faɗin haka ta ja mugun tsaki ta yi shigewarta gida, ta bar shi baki sake.
Yau murna kawai Minat take don yanzu haka tafiya Aliyu zai yi shi da matarsa Liba Amerika inda yake aiki. Su Momi da Mama sai fatan alkhairi suke masa da su Abba. Hamisu ne da Aminu za su yi mai rakiya. Ya kama hannun Minat cikin ƙasa-ƙasa da murya yanda ba wanda zai ji sai ita ya ce, sai murna kike ko? Ta ce a'a. Ya ce to ina son ki mana rakiya. Ta ce to. Liba ta shige motar Hamisu tana cika tana batsewa, tare da jifan Minat da mugun kallo. Minat ko taɓa baki tai ta shige motar Aminu, dan nan shi ma Aliyu ya shiga, suka tafi airport. Bayan sun kai ne Aminu ya fice daga motar da alama wayan shi yake son amsawa. Aliyu ya kama hannunta, ta ji zir, ya ce baby, ta ce na'am. Ya ce ki taimake ni kar ki kula maza. Ta ce Allah ba zan kula kowa ba. Ya ce wallahi na ji labari zan yi mummunan saɓa miki. Ta ce ba zan kula kowa ba Allah. Ya ce good my lovely baby. Kasancewar gilashin motar mai duhu ne ya kama fuskar ta yi mata kiss a goshi, ta lumshe ido. Hakan bai masa ba, ya ɗan manna mata a baki sannan ya sake ta. Ta buɗe idonta ta ce Allah ya dawo da ku lafiya, ya ce amin ya fita. Kasa fita ta yi, ta yi lub a motar.
A haka har Aminu ya shigo motar ya ce kar ki min bacci a mota a ɗauka sato ki na yi. Ta buɗe idonta a hankali ta ce tafiya za mu yi? Ya ce da zama za mu yi. Shiru ta yi a haka har suka iso gida.
Ta hango daɗin Ahmad yana zaune yana karanta jarida. Ta ce, "Ya Aminu, sauke ni a nan, ba sai ka shiga gida da ni ba." Haka kuwa ya tsaya ta fita ya shige abinsa. Direct wajen shi ta nufa, ya fara murmushi. Har ƙasa ta tsugunna ta gaida shi tana wani fari da ido. Ya ce, "Aminatu." Ta yi murmushi cikin sanyin murya da shagwaɓa ta ce, "Daddy, ni fa sunana Minat." Saura kaɗan jarida hannun shi ta faɗi don yadda ya rikice da kirsarta. Ya ce, "To to to Minat." Ta rausayar da kai ta ce, "Bara na shiga gida Daddy na. Dama na tsaya gaida ka ne." Ya ce, "Ba za ki tsaya mu ɗan yi hira ba?" Ta yi murmushin samun nasara ta ce, "Daddy na, sai dai da daddare. Yanzu karatu zan yi." Ya ce, "Yauwa Minat, ki shirya karɓata kin ji?" Ta tashi da wani irin juyi haɗe da yarfa hannu ta ce, "To." Ya ce, "Ƙarfe nawa kike so na zo?" Ta yi fari da ido ta ce, "Bayan isha'i." Ya ce, "Good Minat." Ta tafi tana tafiya a hankali har ta shige gida. Tana zuwa ɗakin su wayanta na ringing. Tsaki ta ja don ganin Ahmad ne. Ta ƙi ɗauka. Can ya ƙara kira, ta yi murmushi ta ce, "Na wuce babinka Ahmad. Mahaifinka shi ne daidai da ni." Haka ya dinga kiranta ta ƙi ɗauka, ƙarshe ma kashe wayan ta yi. Dare ko na yi bayan sallar isha'i sai ga Zainab ƙanwarta wai ta je a waje. Dama ta gama shirinta tsaf da ita sai zuba ƙamshi take. Bakinta ko sai ƙamshin kanumfari yake. Ta je ta gaya masu Momi ana kiranta sannan ta fito. Yana cikin mota ya ɗan haska wayan shi don ta gan shi. Nan ko ta gan shi, ta je ta shige motar ta ce, "Barka da dare Daddy na." Ya ce, "Barka Minat." Ta yi shiru. Abinka da babban mutum ya ce, "Wato Minat, tun kina da shekara 12 Allah ya jarabe ni da ƙaunarki. Ina son ki, ina ƙaunarki, ki taimaken ki aure ni." Ta yi shiru tana wasa da zoben hannunta. Ya ce, "Kin yi shiru." Ta ce, "To ya zan yi da soyayyar Kamal?" Ya ce, "Wane ne haka?" Ta ce, "Wani saurayina ne mai so na sosai kuma ni ma ina son shi." Ya ce, "Wallahi duk duniya ba wanda ya kai ni son ki, ki taimaken ki amince na same ki cikin watannin nan a gidana." Ta kalle shi ta shagwaɓa fuska ta ce, "Ni dai mm." Ya ce, "Don Allah don Annabi." Ta ce, "To sai na yi tunani." Ya ce, "To yaushe?" Ta ce, "Nan da sati 2." Ya waro ido, "Sati 2?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Kina son a kai ni asibiti ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To in ba kya so ki bani amsa gobe, kuma idan kika ce ba kya so na mutuwa zan yi." Bata san lokacin da ta kalle shi ta fashe da dariya ba. Ya ce, "Allah." Ta ce, "To zan je sai goben don bacci nake ji." Ya ce, "To amaryata, a bani namba don na kira in dinga jin lafiyarki." Nan ta bashi ta shige gida. Bayan ta yi shirin kwanciya ne Sadiya ta ce, "Ɗazu tafiyar ki rakiyar ya Aliyu Anisa ƙawarki ta zo." Ta ce, "Kash, na so ganin ta wallahi." Safiya ta ce, "Ai gobe za ta zo wai." Ta ce, "Sai fa wai, don mijin nan nata da gani kulle zai yi." Dariya Sadiya ta yi ta ce, "Har kin tuno min da ya Aliyu da anti. Ita ga son yawo shi kuma takura." Safiya ta ce, "Ai shi ya sa yake dizga ta." Sadiya ta ce, "Don ma yana son ta shi ya sa a hakan yake raga mata." Gaban Minat ne ya faɗi. Kuma ba wani abu ne ya faɗar mata da gabanta kamar yadda Sadiya ta ce don ma yana son ta. Ta ja tsaki da cewa, "Please don Allah ku bar hirar nan ba na so." Safiya ta ce, "Don an taɓo dodonki?" Sadiya ta ce, "Share ta wallahi ba za mu bari ba." Ɗaukan wayanta ta yi ta je ɗakin mominta. Ba ta ganta ba don tana ɗakin Abba. Ta haye gado. Wayanta ta yi ƙara, Ahmad ne. Ta ɗauka da cewa, "Lafiya kake damuna?" Ya ce, "Haba Minat, na ɗauka idan na yi kuskure a kanki, za ki yi min afuwa don akwai ƙauna mai tsanani a tsakaninmu." Ta ja tsaki ta ce, "Na lura kai ɗan rainin hankali ne, amma bari na maka kankat. Na tsane ka, wallahi ba na son ganinka. Ƙaunar da kake magana wallahi Ahmad ta koma tsana. Na maka alƙawari daga kaina ba za ka ƙara yin yaudara ba. Wallahi idan ka ga yaudara guduwa za ka yi, don sai na cusa maka tsoronta. Kuma magana ta ta ƙarshe da kai shi ne, idan ka ƙara kirana zan maka zagin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba. Idan ko ka yi saken da ka tare ni a hanya, hmm." Ta katse wayan nashi don ta ga wani namba ana kiranta ta ɗauka da sallama.
Nawas ya ce ran Gimbiya ya daɗe, ta ce haɗe da naka. Ya ce kin yi mamaki ko? Ta ce ai kuwa dai. Ya ce Amira ce ta ban namban. Ta ce na sani. Ya ce ki aminta da ni mu gina soyayya da ƙauna ki zama uwar 'ya'yana.
Ta yi murmushi wanda sai da ya ji sautin shi, ta ce ba na son na yaudare ka, don ina da wanda nake so. Ya yi saurin katse ta da cewa na ji, amma ki bani dama in cusa sona a zuciyarki don Allah. Ta ce Nawas. Ya ce na'am. Ta ce kana da naci? Ya ce wallahi ba ki komai a naci na ba. In dai a kanki ne, haka zan dame ki da naci har sai kin zama tawa. Ta ce na baka dama Nawas. Allah ya tashe mu lafiya, bacci nake ji. Cikin murna ya ce I love you, na gode. Ta ce love you too, ta kashe wayan. Har ta gyara kwanciya kiran wayan Aliyu ya shigo. Haka kawai gabanta ya faɗi, ta ɗauka ya ce my baby, wani zur ta ji. Cikin kasala ta ce na'am, ya ce da wa kike waya tun ɗazu? Ta ce da Salma ne fa. Ya ce baby. Ta ce Allah yaya. Ya ce ban yarda da ke ba. Ta ce bari in ba momi ka ji gaskiya. Ya ce no, amma wallahi ki kula da kanki. Ta ce to, sai ya kashe wayan. Ajiyar zuciya ta ja ta ce da ka ce na ba momi ya zan yi. Washe gari bayan ta dawo daga makaranta, daɗin Ahmad ya kira ta a waya. Yana tambayar ta yade, ta ce ta amince ya zamo miji a gare ta. Ba ƙaramin murna ya yi ba, ya dinga sa mata albarka ya ce ina waje ina son ganin ki yanzu. Cikin shagwaɓa ta ce ni dai sai gobe. Ya ce haba amaryata. Ta ce to gani nan. Ya ce yauwa farin ciki na. Murmushi ta yi. Wato shi dai namiji baya tsufa in dai ta fannin mace ne. To fa, soyayya mai zafi ta shiga tsakanin Minat da daɗin Ahmad, inda Mina take rikita shi da salonta. Ga Nawas ko shi ma soyayya take da shi. Duk abin da yake faruwa Ahmad bai sani ba bare 'yan gidansu. Haka gidan su Minat ma, don sirrintacciyar soyayya suke yi ita da daɗin Ahmad. Yau ta dawo daga makaranta a gajiye cikin farin ciki yau sun gama SS3. Sai jiran sakamako. Bayan ta yi wanka ta ci abinci, su Abba suka kira ta, ta je. Abban Aliyu ya ce Alhaji Barau yau ya mana magana, kin yarda da shi za ki aure shi, haka ne? Ta yi shiru. Ya ƙara maimaita zancen ta ce eh Abba. Abbanta ya ce kina son shi kenan? Ta ce eh. Ya ce to madalla. Yanzu yau za mu karɓi sadakinki, kuma ba wani jinkiri za a yi ba wajen saka bikin. Ta yi shiru. Ya ce je ki Allah ya miki albarka. Ta ce amin, ta tashi ta fita. Abban Aliyu ya ce ikon Allah. Yanzu Alhaji Barau take so. Abbanta ya ce eh ai abin ya ban mamaki sai dai sha'anin ɗan yau. Ita kuwa tana zuwa ɗakin ta juye masu Safiya komai. Mamaki da al'ajabi ya kama su. Safiya ta ce amma ke yar iska ce cikakkiya. Sadiya ta cafke da cewa ki so ɗa ki so uba me kike nufi? Ta ce please kar ku zarge ni dan Allah. Suka ce to faɗa mana me yake faruwa. Nan ta kwashe yaudarar da Ahmad ya mata ta faɗa musu. Da al'ajabi kam lamarinki da Ahmad, amma na yi mamakin yaudarar da ya yi miki. Duk da son da kike masa, Safiya ce mai wannan furucin. Sadiya ta ja numfashi ta ce amma da kin mishi afuwa kin fasa auren ubansa. Ta ce wallahi sai na aure shi. Wani zazzafan mari ne ta ji wanda ya yi awon gaba da zancenta. Ta yi saurin kallon wanda ya bata marin, ashe mama ce. Ta ce don ubanki a ina kika taɓa ganin budurwa ta yi soyayya da ɗa, ta dawo kuma ta yi da ubansa. Ta ce wallahi mama ko za ta kashe ni dai daɗi nake so, kuma wallahi in ba ku bani shi ba mutuwa zan yi. Ta ce ki mutu mana, ina tsoron miki shiga gidansa don makiran matansa sun fi ƙarfinki. Ba zai taɓa yiwuwa ki aure sa ba na gaya miki. Ai kuwa ta fashe da kuka ta ce wallahi ni dai ina son sa. Momi ta ce yi shiru autata, kamar kin auri Alhaji Barau kin gama. Ta juya da kallonta kan mama ta ce addu'a za mu yi mata kawai da nema mata tsari akan dukkan kowane sharri. Kuma ma kin santa da ibada, da addu'a Allah zai kare mana ita. Mama ta ce to Allah ya shige mana gaba, ta ce amin, suka fita.
Oh masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna A Makircina. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.